Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 61. Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofar fita cikin sassarfa kamar zai kifa ƙasa. Yana jiyo muryar Giwa tana faɗin, "Ku kira mini ɗana Mahmud ya zo ya kai ni asibitin ƙasar waje a sake min fuska. Ƙarya Izata ta zo ta shara masa. Mahmud ɗana ne." Ko ta kanta Jafar bai bi ya fice wasa. Uban Doma ne ma ya biye mata da furta, "Hattara ƙasƙantacciyar baiwa. Butulu, la'antar Allah da tsinuwarsa su tabbata a gare ki. Kin cutar da sarauniya Giwar Amala, gimbiya diyar masu mulki. Allah dai ya kwashe miki mushirka." Jakadiya tana kiran Uban Doma tana faɗin ya taimake ta ya canza mata ɗaki. Kar zunuban Giwa da Jamal su ci gaba da bibiyarta, don ta tabbata yadda suke tsine ma juna a cikin ɗakin nan, bala'i na nan tafa gare su. Ya taimaka mata ya sa likitoci su canza mata ɗaki. Uban Doma ya dube ta ya ce, "Ni? Tare na ganku. Dama duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to fa tashi ko zafi ba za ta yi ba. Allah ya kawo sauƙi talle. Kar ki damu, na yafe miki marin da kika min, ba za rama ba, ki ji da wannan kawai. Ni kin ga tafiyata." Ya sa kai ya fice yana faɗa Jafar, "Ya rima, gani nan tafi." Ko da suka je club ɗinsu, Yazid kin fitowa ye. Rahima ta duka a gabansa tana faɗin, "Yazid, ya kamata ka fahimci this is who you are now. If you accept yourself the way you are, that is when people will accept you. So just come out and stop hiding yourself from your friends. Ka ji ko?" Da idanu kawai Yazid yake dubanta. Kana ya furta, "Ba zan ba su satisfaction ɗin ganin downfall ɗina ba. You know what, Rahima, you are just wasting your time. Ba zan shiga wajen nan ba. I was once the king here. Ba zan taɓa shiga ciki a matsayin ƙasƙantacce ba." Rahima ta murmusa ta ce, "But you have my company. Ba kai kaɗai za ka shiga ba. Mu shiga ka sha iska kaɗan." Ta ƙarashe tana ƙoƙarin miƙar da shi tsaye. Ya ɗan yi ƙara kaɗan, saboda ciwonsa da suka yi masa tsami, ga shi yau ɗin ba a dressing ba. Rahima na riƙe da shi ta ɓangare guda ya fusge yana faɗin, "He can walk by himself." Sai dai ga mamakinsa suna isa wajen da za su shiga sport ɗin, aka hana su shiga. Rahima ta ce, "Ba ku gane wane ne ba ne? Prince Yazid ne fa." Guard ɗin ya ce, "We are sorry, miss, he's not allowed in. Kawai ku koma." Yazid da ke tsananin tiriri ya matso sosai yana furta, "Cut the crap, how dare you?" Guard ɗin ya kuma furta, "We are just following orders here. Ba za ka shiga ba, and that is final." Hawaye suka ci gaba da gangaro wa Yazid. Ya dubi Rahima da ke tsaye kamar ruwa ya shanye ta. Lokaci guda ta dubi guard ɗin tana faɗin, "Nawa suka biya ka? Zan biya ka double ɗin shi. Ka bar shi ya shiga. Malama, I think it will be better idan kuka tafi." Yazid har wani irin rawa jikinsa yake. Yau shine ake wulakantawa irin haka. Bai sanya aka yi isa jikin mota ba, kawai gani yayi Rahima ta buɗe masa murfin motar. Bai shiga ba, sai wani irin kuka da ya fashe da shi, yana jin zuciyarsa tana masa ɗaci. Yana tuna abubuwan sharholiya da suka yi a cikin wajen shi da abokansa, da yadda ya ta ɗaukar nauyinsu suna abin da suke so a doron ƙasa. Yau gashi sun juya masa baya saboda halin da ya tsinci kansa a ciki. Yana kuka yake furta ya zama ƙasƙantacce. Rahima ta fuzar da huci kaɗan ta ce, "Wa ya ce kai ƙasƙantacce ne? Kai fa mijin gimbiya ne har yanzu. Ko ka mance ba Zuhura ba ce kawai gimbiya, I'm also a princess. Har yanzu kai ɗin mai sarauta ne. I can give you back your title." Ta ƙarashe cike da kulawa. Cikin huci yake furta, "If you can give me back my title, can you bring me back my reputation? Can you bring me back Zuhura? Can you bring me back my two children wanda na kashe su da hannayena guda biyu? Tell me, Rahima, can you bring back all that I mentioned?" Kuka ya ci ƙarfinsa sanda ya ci gaba faɗin, "Of course you can't, Rahima. Ba za ki iya ba. Look at me now. Ɗago ki kalle ni. Na koma babu hannaye, babu mulki, babu sarauta, babu family, babu asali da nasaba. To me ya min saura a wannan rayuwar, Rahima? Tell me, me ya min saura?" Kamar daga sama suka jiyo murya abokansa su zai suna furta, "Tabbas babu saura, Yazid. It's all over. There is no more Yazid Abdul Jabbar. You are completely ruined. Shara ta fi ka daraja, Yazid. Don na tabbata akwai masu bibiyar bola suna tsintar shara. Amma kai babu wanda zai raɓe ka, sai wannan kwandon sharar ‘yar uwarka." Ya ƙara shi yana nuna Rahima a wulaƙance. Wani kukan kura ya zire kan Zaira yana kai masa duka da dungulman hannunsa ta ko'ina yana wani irin casgar kuka. Da kyar Rahima ta iya janye shi, jini duk ya ɓata farin bandage da aka rufe hannunsa a ciki. Lokaci guda ya zirke sakin ƙara yana faɗin hannunsa yana masa zafi. Hankali tashi Rahima ta yi mota da shi, ta yi rushing ɗinsa zuwa asibiti. A ɓangaren Muhibba kuwa, tunanin abubuwan da Rahima ta sanar da ita su suka taru suka tsaya mata a zuciya. Ta ƙule a ɗaki tana saƙa tana warwarewa. Ba za ta bari ranka ya daɗe mata wannan mulkin mallakar ba. Kafin a yi masa naɗi, kafin ta tare da shi, kamar yadda Rahiman ta ce, Ya kamata ta amshi takardarta daga gare shi. Tunda idan ta bari aka naɗa su a sarauta, shi kenan babu hali ta koma ga Ansar, wanda san bai cancanci haka ba. Life is all about sacrifice. She need to do this for Ansar. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai zama akan gado. To amma idan tana so ya sauwaƙe mata cikin sauƙi, dole ne sai ta sauka da kanta a gabansa, ta nemi abin cikin lallama ba da tashin hankali ba. Ta yi shiru tana tunano ko dai ta kirawo Zahara ne, sai kuma ta girgiza kai. A hankali ta furta, "No, I don't want to involve his daughter." Ta faɗi tana mai kuma miƙewa tsaye, lokaci guda ta kuma furta, "To ko dai Ummi zan samu da batun. But she's his mother. Ko da za ta bi bayana, cikin zuciyarta za ta ji zafin abin. I need to do this alone by myself." Ta ƙarashe tana mai murza hannayenta haɗi da tunanin ta inda za ta tunkari ranka ya daɗe. Daga inda yake dubanta yana kuma karkaɗa ƙafa ɗaya akan ɗaya, fuskar nan tasa tamke kamar tana ganin shi. Sai ba mun murza hannunsa guda yake. Cikin ransa yake furta, "We shall see." Lokaci guda ya ɗauki wayarsa da ke kan tebur ya shiga dialing ɗin layin hadiminsa Barde. Muhibba na nan tana ta tunanin yadda za ta tunkari ranka ya daɗe, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofarta. Hadimarta ce ta shigo, ta risina ta ce, "Allah shi taimake ki, sabuwar jakadiya ce take sallama." Muhibba ta jinjina kai ta ce, "Bismillah, shigo da ita." Hadima ta kuma risina haɗi da amsawa. Jim kaɗan suka shigo tare da wata dattijuwar mace mai kamala. Ta risina tana gaida Muhibba. "Ke ce sabuwar jakadiya?" Jakadiya ta risina ta ce, "Ƙwarai ni ce ranki ya daɗe. Kuma saƙo ne tafa da ni daga mai martaba. Ya ce lallai a sanar da ke yana da buƙatar ganin ki. Allah shi taimake ki." Ta ƙarashe tana mai kuma risina a gaban Muhibba. Ta miƙe zumbur cike da mamaki, kamar ya san neman hanyar tunkararsa take. Ta jinjina mata kai ta ce, "Shikenan jakadiya, ki jira ni a falo, ina nan fitowa." Jakadiya ta risina tana mai amsa, kana ta nemi izinin fita falon. Doguwar riga ce ta atamfa a jikinta, an yi mata ɗinkin fitted gown. Sosai ta amshi surar jikinta. Ta ɗauko alkyabbar ta ruwan madara ta zira. Allah Allah take ta isa su yi ta da wajewa ita da ranka ya daɗe. A haka ta fito suka nufi sashen nasa ita da jakadiya. Tana tafa zuciyarta na tsananta bugawa, domin kuwa duk sanda za ta keɓe da shi hakan take ji. Babu kowa a falon nasa, hakan yasa suka nufi sama. Jakadiya na gaba tana biye da ita. A wani ɗan madaidaicin falo ta hange shi yana zaune akan kujera. TV a gaban shi yana baiwa kallon nasa muhimmanci sosai. Ta ɗan taɓe baki a ranta tana faɗin, waya ga sarki da kallon TV. Jakadiya ce ta soma neman izinin shiga. Ta shiga ta zube tana kwasa gaisuwa, kana ta sanar da shi tafa suke da Gimbiya Muhibba. Mahmud ya jinjina kai a hankali ce, "Shigo da ita." Jakadiya ta amsa haɗi da godiya da jinjina a gare shi. Nan ta ƙaraso ta sanar da Muhibba saƙon ranka ya daɗe. Zuciyarta bata daina bugawa ba sanda ta kutso kai cikin ɗan madaidaicin falon wanda ya sha kwalliya da kayan sarauta irin na gargajiya da aka yi modernizing ɗinsu. Abin da ya gwanin ban sha'awa ko ina. Kasa ɗago kanta ta yi ta dube sa, duk da ta san cewa nasa idanun yana kanta. Ta yi tsaye sororo a wajen kamar wata dogariya. "Me ke tafa da ke?" Kalaman da ta ji sun fito daga bakinsa kenan, sai ka ce ba shi ne aika a kira ta ba. Da ɗan ɗago idanu ta dube shi, ya yi zama irin na masu mulki, kwarjininsa ya cika wajen gaba ɗaya. A hankali ta samu kanta da sulalewa kan ƙafarta. Ta zauna nan gaba gare shi irin zaman raƙumi. Murya can ƙasa take furta kalaman gaisuwa. Ya amsa a taƙaice ba tare da ya kuma cewa komai ba. Kusan daƙiƙa 5 babu wanda ya kuma magana. Da dai ta ga da gaske ba zai kuma magana ba, sai ta ɗan gyara zamanta ta ce, "Jakadiya ta ce kana kira na." Shiru ya ɗan gifta, kamar ba zai amsa ta ba. "Ba ki amsa min tambaya ta ba. Me ke tafa da ke?" A ranta ta ce, yau na ga ikon Allah ne Muhibba. Wani wace irin tambaya ce? Wata zuciya ta ce wataƙila damar ki kenan na rabuwa da aurensa. Ta ɗan kuma yin gyaran murya kaɗan, ta ce, "Ni ma ban sani ba." "Baki sani ba?" Ta jinjina masa kai a hankali don bata san ta inda za ta fara ba da gaske. Miƙewa tsaye ba tare da ya kuma ce mata komai ba, ya nufi wata ƙofa, ta bi bayansa da kallo tana taɓe baki kaɗan. Jim kaɗan ta gan shi ya fito da shiga irin na buzaye. Ta bi shi da kallon mamaki har ya dawo mazauninsa ya zauna. Sai da ya daidaita zamansa akan kujeran kana ya ce, "Kin ga haka? To a haka na auro ki. Kuma kamar yadda kika faɗi, na auro ki ne da dalili. To hakan abin yake. Dalilin kuwa shine ki zamo mun bakin zaren warware matsalolin da suka shige min duhu a cikin masarautar nan." "Gaskiya ne, ke ɗin ke ce bakin zaren kuma kin warware. Akwai ƙarin bayanin da kike nema?" Ya ƙara yana mai warware naɗin fuskarsa. Zuciyarta bata daina bugawa ba, ta haɗiye abin da ya tsaya mata a makoshi da ƙyar. Lokaci guda ta furta, "Tunda na warware maka kullin da ke cikin masarautar, ina ga lokaci yayi da zaka sauwaƙe min ranka ya daɗe. Tunda wannan shine dalilin aurena." Ƙuri ya mata yana murza zoben da ke hannunsa a hankali.
Kana ya ce, "Ba ki da hurumin da zaki buƙaci wannan daga wajena, har sai lokacin da ni na ra'ayin kaina." Ta ɗago a razana tana dubansa. Lokaci guda ta miƙe zumbur tana girgiza kai take faɗin, "Kar kai min haka ranka ya daɗe. Na sha wahala sosai a rayuwata. Don Allah kar ka zamo sanadiyar da ƙaddarar rayuwata za ta kuma sauyawa." Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya, hawa yana gangaro mata. Mahmud ya ci gaba da takowa gaba gare ta, tana ƙoƙarin matsa baya. Har sai da ta ji alamun ta isa jikin gini, kana ta tsaya ta daina motsa ƙafafunta. Fuskar su dab da ta juna yake furta, "Kina so na sauwaƙe miki?" Ta jinjina kanta a hankali, hawa yana kuma gangaro mata. Lokaci guda ya saka hannunsa ya dafe ginin, ya mata rumfa gaba ɗaya. Zuciyarta sai tsinkewa take, ko ƙwaƙwaran motsi ta kasa. Mahmud ya ci gaba da furta a hankali, "Zan sauwaƙe miki, amma ni ma ina da sharuɗana." Ta ɗago fuskarta ta dube shi, sai kuma ta maida ƙasa a hankali, tana mai furta, "Menene sharaɗin naka?" Taku ɗaya baya kaɗan, haɗi da juya ya bata baya, hannayensa riƙe a bayan. Sai da wasu daƙiƙu suka kuma shuɗewa, kana ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Kina da jarabawa na tsawon kwanaki 3. Idan kin ci zan sauwaƙe miki kafin a yi min naɗin sarauta. Idan kuma kika faɗi, shi ma zan sauwaƙe miki, amma sai bayan an min naɗin sarauta. Yadda ko na sauwaƙe miki ba za ki taɓa ficewa ki auri wanda kike so ba. Za ki ƙarasa rayuwarki ne a gidan tsaffin matayen sarakuna da ƙuruciyarki. Kin amince da sharaɗi na?" Ya ƙara shi yana mai juyowa ga dubanta. Zuciyarta ta ci gaba da tsinkewa da jin wannan batu nasa. Ta san jarabawa za ta zama mai matuƙar wahala, amma ba ta da wani zaɓi. A hankali ta shiga jinjina kai ta ce cikin rawar murya, "Na amince." Mahmud ya murmusa kaɗan a karo na farko tun bayan shigowarta, kana ya ce, "Da kyau." Ya ɗan kuma yin gyaran murya kaɗan, ya ce, "Sharaɗi na biyu, Ummi ba za ta san komai akan wannan ba. Kin amince?" Nan ma a hankali ta jinjina masa kai alamun amincewa. Shiru ya ɗan ratsa tsakani yana mai ci gaba da karantar ta. Lokaci guda ke furta, "Ki samu jakadiya, za ta sanar da ke tsarin jarabawa." Daga haka bai kuma bi ta kanta ba. Ya nufi wata ƙofa ya bar ta nan tsaye tana mai bin bayansa da kallo. Zuciyarta na ci gaba da tsinkewa da fargabar karɓar sharuɗan ranka ya daɗe da ta yi. Cikin tsananin sanyin jiki ta nufo ƙasa inda jakadiya ke jiran fitowarta. Jakadiya na ganin isowarta ta ƙaraso da murmushi akan fuskarta take furta, "Ranki ya daɗe, an fito?" Muhibba ta jinjina mata kai a hankali ta ce, "Eh jakadiya, ya ce min na same ki zaki min bayanin komai." Jakadiya ta kuma yin murmushi, kana ta nuna mata wata hanya ta ce, "Ranki ya daɗe, mu bi wannan hanyar." Babu musu Muhibba ta sa kai, jakadiya na biye da ita. Wata ƙofa ce hanya ta fitar da su. Can ta hangi kuyangi 'yan mata da manyan mata sai aiki suke, da alama kicin ne na musamman. Wasu na yankan ganye, wasu na girka abinci, wasu na aikace-aikace irin na kicin. Muhibba ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya sai aikace-aikacensu suke. Jakadiya ta tafa hannayenta biyu alamun kira gare su. Nan da nan kowa ta bar abin da take ta nufo inda suke tsaye. Gaba ɗaya suka rusuna suka kwashi gaisuwa. Jakadiya ta ɗanyi gyaran murya ta ce kowa ta bar aikin da take ta fice. Idanuwa waje Muhibba ta kaikaito tana duban jakadiya, shaye da tsananin mamaki, jin ta ce su bar tilin aikin da suke yi su fice. Mamaki bai sake ta ba take duban manya-manyan tukwanen da ke kan madafi. Uwa uba tilin tsabar shinkafa da ta gani an ida wankewa za a zuba. Bata ida mamaki tana ci gaba da waige-waige ba, ta jiyo muryar jakadiya tana faɗin, "Allah shi taimake ki, ni zan koma zuwa lokacin da mai martaba ya ɗibar miki sai in dawo." Ta sa kai za ta juya cikin risinawa. Baki sake Muhibba ke dubanta, san bata fahimci me take nufi ba. Kafin ta kai ƙofa ta yi saurin kamo hannun jakadiya tana faɗin, "Dan Allah karki tafi ki bar ni a nan ni kaɗai. Ban san me zan yi ba." Jakadiya ta ɗan dube ta sai kuma ta ce, "Ranki ya daɗe. Al'ada irin na gidan nan, ranar da matar sarki za ta soma ziyartar turakan mai martaba, akan sakar mata ragamar girkin fadar ne gaba ɗaya na wannan ranar, wanda har da sarki wannan abincin zai ci. Domin a gwada jarumtar giwar amala a fagen girki. Za a zuba akan farantai a shiga da shi kowace ƙofa, kowa ya ci ya faɗi ra'ayinsa akan girkin. Idan wanda suka yabi girkin sun fi rinjaye, masarauta ta yi dace. Idan wanda suka yabi girkin sun fi rinjaye, masarauta ta yi dace. Idan kuma wanda ba su yaba ba suka fi rinjaye, masarauta ta samu nakasa a wannan fannin. Tsarin kenan, Allah shi taimake ki." Ta ƙarashe tana kuma rusunawa. Zuciyar Muhibba ta ci gaba da tsinkewa. Babu abin da zuciyarta ke nanata mata kamar cewa da jakadiya ta yi, ran da matar sarki za ta fara ziyartar turakarsa, a ranar ake wannan al'ada ta girki. Ta limshe idanunta a hankali, zuciyarta na ci gaba da tsinkewa. Bangare na zuciyarta na bata ƙarfin gwiwa da faɗin, "Zaki iya Muhibba, zaki iya. In exchange of your freedom zaki iya." Ta ƙarashe tunanin nata tana mai sauke huci a hankali. Buɗe idanun da za ta yi ta ga babu jakadiya.
Ta shafe fuskarta tana mai kuma ƙare matan fatsetsen madafar kallo. Take ta ji wani irin ƙwarin gwiwa na zuwa mata. Ta zame alkyabarta ta aje a gefe. Kana ta nufi manya-manyan tukwanen tana ganin abin da masu girkin ke dafawa a ciki. Sai da ta kuma sauke wata ajiyar zuciya tana mai ambatan Allah ya taimake ta. Da alama tuwon farar shinkafa ne da miyar taushe suke girkawa. Sa'a ta guda shine sai rage ƙarfin aikin, ƙarasawa ne kawai za a yi. Sai ko abin da take fargaba ba za ta iya ba, wato juya muciyar cikin tuwon. Ta saka bayan hannunta ta share gumin da tuni suka karyo mata. Tana yi tana furzar da wuci. Ga kayan ƙamshi da na ɗanɗano kowanne a jere akan faranti. Cikin ƙwarin gwiwa ta soma gudanar da aikin nata mai matuƙar yawan gaske, duk da cewa ba ta da tabbacin idan za ta iya wannan aikin wanda sam hankalinta bai kama ba. A daidai ƙofar shiga sashen Gimbiya Turai suka kusa cin karo. Zuciyarsa cunkushe take da ɓacin rai sakamakon taurin kan da Jamal ya masa yau a asibiti. San bai ga zuwanta ba, ita ma bata ga nasa ba, sai karo da juna da suka yi. Ta yi saurin koma da baya tana riƙe goshinta haɗi da ‘yar ƙara. Lokaci guda take masifar, "Wai ku yanki gidan na yaushe za ku koyi tafiya kuna kallon gaban ku ne?" Birki ta yi wa kalamanta ganin namiji ne a tsaye a gabanta, kuma cikin shiga irin na masu mulki. Ta ɗago tana duban sa har lokacin hannunta dafa da goshinta. "Tuba nake, Your Highness," ya faɗi yana mai ɗan sadda kai ƙasa. Murmushin da ya fi kama da yaƙe ta ce, "Your Highness." Jafar ya katse ta da faɗin, "Na fi gane ki kira ni da Jafar ɗina, ranki ya daɗe." Na ma murmushi ta yi kaɗan tana mai daidaita tsayuwarta take faɗin, "Dole na kira ka Your Highness, domin kuwa kai ɗin mai martaba ne a halin yanzu. Idan ranka ya daɗe ya min izini zan shige." Ta ƙarashe kanta a ƙasa. A hankali ya ɗan ja jikinsa gefe ya bata hanya. Kamar wacce yake kan ƙaya haka yana matsa ta sa kai za ta shige. Sai da ta yi taku kaɗan, Jafar ya kira sunanta. Bata jiyo ba, sai dai ta tsaya cak, zuciya tana ci gaba da bugawa. Ya ɗan tako kaɗan ya tsaya daga gefenta. Shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Me yasa tunda na dawo kike guduna?" Ita ma shiru tai kamar ba za ta amsa ba, sai zuciyarta da take ci gaba da tsinkewa. Siririn hawaye gangaro mata. Cikin rawar murya take furta, "Saboda haka ne ya kamata, gudun kada na faɗa fushin Ubangiji. Jafar, na san kana da masaniya cewa akwai auren wani a kaina." Ta ƙara ce cikin tsananin rawar murya irin ta mai kuka. Jiki a matuƙar sanye yake dubanta, kana jinjina kai a hankali ce, "Haka ne, kina da gaskiya, ki yi haƙuri, za ki iya tafiya." Ya ƙara shi yana mai sadda idanunsa ƙasa. Umaima da ke ƙoƙarin matse kukan da ya zo mata gadan-gadan, cikin sauri ta sa kai ta shige tana mai toshe bakinta. Ƙoƙarin sai ta kansa Jafar ya yana mai furta a hankali bayan ta shige. "Everything will soon be over. Soon enough, I promise you." Ya ƙara shi yana mai kutsa kai sashen mahaifiyarsa. Iyaka jigata ta gama jigata. Aiki ne na tarumi, aikin gayya, aikin da mutane da yawa ke yi. Sai gashi cikin ikon Allah ta ci ƙarfin aikin. Tunaninta ɗaya, yadda za ta tuƙa wannan uban tuwon wanda ko ga da maza iyaka. Ta furzar da huci a hankali tana mai furta, "You need to do this, Muhibba, for Ansar and Mommy. You need to be very strong." Ta ƙarashe tana mai sauke huci, haɗi da gyara tsayuwarta gaban tukunyar. Sosai ta bada wani irin balance, kai ka ce wadda ke shirin wasan dambe ce. Ta kamo muciyar na wadda tuni ta ɗau zafi. Ta shiga juya ta da kyar tana tamke idanu tana cije leɓe. Ga wani uban gumi da ke tsatsafowa daga kowace mahudar gashi ta jikinta. Sai ta yi kamar za ta saki muciyar, sai kuma ta tuno sharaɗin ranka ya daɗe. A haka tana yi tana hutu har dai ta samu ta yi abin da za ta iya yi. Dan ba a ce ta yi komai daidai ba, aiki ne na gayya mutum guda ke jagoranta. Gefe ta koma ta yi laƙwas tana sauke huci, tana duban yadda ta kammala aikin cikin ikon Allah. Abin da ya rage kawai shine ta jira dahuwar abincin, sai a zuzzuba kamar yadda jakadiya ta ce. Ta shiga juya tafin hannunta tana ganin yadda cikin hannun nata ya yi jazir, har kamar yana son ya ɗori ruwa. Ta rintse idanunta a hankali domin kuwa gaba ɗaya gaɓoɓin jikinta ji take kamar ana sassara mata su. Tana a haka jakadiya ta ƙaraso ta mata sannu. Muhibba ta ɗago a galaɓaice tana duban jakadiya. Sai da jakadiya ta isa jikin tukwanen ta leƙa kowace ta tabbatar Muhibba ta aikatu. Kana ta dawo gabanta ta rusuna tana cewa, "Sannu ranki ya daɗe. Jibi da kika gudanar da aikin nan cikin ƙanƙanin lokaci kamar wacce aka saka a hannu." Murmushi Muhibba ta kuma yi kaɗan, tana mai yarfe gumin da ke gangarowa daga kanta zuwa goshinta. Daga can gefe jakadiya ta ja ta tsaya suna jiran dahuwar abincin. Bayan shuɗewar wani lokaci, jakadiya ta dubi Muhibba da ke kishingiɗe gefe tana mai hucin gajiya. Ta ɗanyi gyaran murya ta ce, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe, ko za ki duba girkin naki?" Muhibba ta miƙe zumbur da kyar ta isa jikin tukwanen tana ƙoƙarin buɗe su, wanda girman murafan ma kawai abin kallo ne. Do ta soye hannayenta jikin murafan tukunyar, ta ɗauko ƙatoton ludayi tana juya miyar don ta tabbatar ko ta yi.
Dan duban Jakadiya ta ce, "Jakadiya, ina ga abincin nan ya kammala. Ya kamata a zuzzuba na samu na je na yi wanka, na gaji sosai." Jakadiya ta jinjina kai ta ce, "An gama, ranki ya daɗe." Tafa hannaye Jakadiya ta kuma yi, take kuyangin nan suka kuma shigowa sahu-sahu suna mamakin abincin ya kammala. Suka risina suna gaida Muhibba. Allah ya gani ko iya jinjina masa kanta ba ta yi ba saboda tsabar gajiya. Wani hamshakin faranti na alfarma mai ruwan zinari Jakadiya ta miƙo gaba gare ta, ta risina ta ce, "Ranki ya daɗe, wannan farantin a ciki zaki zuba kasan mai martaba. Kasan sarki ake fara zubawa kafin kasan sauran ahalin fada ya biyo baya." Muhibba ta amsa tana mamakin al'adu irin na gidajen sarauta. Ta isa ta malmala tuwon ta ɗora akan farantin. Jakadiya ta kuma miƙo mata wani ɗan madaidaicin bol, wanda da gani ba sai an ce mata mahaɗin farantin ba ne, ta ce ta zuba miya a ciki. Da ya gaba ɗaya yadda Jakadiya ta umarce ta. Kana ta kawo murfi wanda da gani ka san shi ma murfin wannan farantin ne. Aka rufe aka ɗora akan babban tire. Kana aka kawo wani ƙyalle mai ruwan zinari shi ma aka rufa akan farantin. Bayan an gama duka waɗannan, ta dubi Muhibba ta ce, "To ranki ya daɗe, kin gama naki. Saura ya rage ki je ki wanka ki kimtsa ki tafi ɓangaren mai martaba. Za a shigo da abincin da zarar kin isa sashen nasa." Cike da ƙosa Muhibba ta ce, "Yanzu Jakadiya, abincin ma ba za a kai masa ba sai ina wajen?" Jakadiya ta murmusa kaɗan ta ce, "Ki gafarce ni ranki ya daɗe. Ai ina ga ko ba al'adar masarauta ba ne hakan ya kamata. Miji ya ci abinci a gaban matarsa domin ya samu damar yabanta. Hakan na ƙara danƙon ƙauna tsakanin ma'aurata." Ta ƙara ce cikin hikima irin nata wadda take da experience. Ita dai Muhibba taɓe baki kawai ta yi kaɗan. Dan dai Jakadiya bata san akan me ake buƙatar waɗannan abubuwan ba, da bata tsaya ɓata bakinta tana wannan bayanin ba. Auren da aka yi shi babu soyayya, wani danƙon ƙauna za a nema a cikinsa? Dan dai kawai babu yadda ta iya ne, dan da sharaɗan da ranka ya daɗe gindaya mata take bi. Ƙin koma sashen nasa ka iya janyo ya ce ta faɗi jarabawa. Ta dubi Jakadiya ta jinjina kai kaɗan, za ta yi kamar yadda ta ce. Daga haka Jakadiya ta yi mata rakiya inda suka baro hadimarta na jiranta. Kana Muhibba da hadimarta ta suka nufi sashenta, yayin da Jakadiya ta koma sashen madafi. Wai jaraba. Masu saurare, kuna ganin Muhibba za ta ci jarabawar nan? Ga dukkan alamu dai za ta ci, duba da yadda ta zage dantse tana yin duk abin da aka sa ta. To amma me ba ta jarabawa fa? Zai karɓi nasararta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.